Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an ambaci sunan shugaban Amurka Donald Trump a ɗaruruwan wurare cikin ƙunshin bayanan rayuwar Jeffrey Epstein. Rahotanni na cewa sama da mutane 200 ne suka mutu sakamakon ruftawar wasu wuraren haƙar ma'adanai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Hukumomi a jihar Borno Najeriya kuwa sun ce za su ci gaba da aikin kwaso 'yan gudun hijirar da rikicin Boko Haram ya tilasta musu tserewa zuwa ƙasar Kamaru.
Duk wanda yake son ya koma gida, an yi shiri na gidaje kuma an kawo hukumomin tsaro, garuruwa sun yi lafiya, mutane su koma.
A filinmu na gane muna hanya na yau za mu kawo muku cikakkiyar hirar da muka yi da jagoran jam'iyyar hamayya ta NNPP na ƙasa a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, dangane da raba gari da shi da gwamnan jiharsa ta Kano Abba Kabir Yusuf ya yi tare da komawa APC.
Sau da yawa ba na yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka suke. Wani lokacin da yawa sai in farka daga bacci sai in tunanin ina ma abin duka mafarki ne. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na takaici, musamman irin alaƙanmu da shi sama da shekara 40.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Wata ƙungiya ta waɗanda laifukan da attajirin nan na Amurka Jeffrey Epstein da aka kama da ayyukan lalata suka shafa sun soki ma'aikatar shari'ar ƙasar bayan fitar da ƙarin takardu miliyan 3 da suka shafi abubuwan da ya aikata. Mataimakin babban lauyan gwamnati Todd Blanche ya ce sun cire sunayen matan ne domin kare su, inda wato in banda waɗanda watakila suka taimaka masa wajen yin abubuwan da ya aikata kamar Ghislaine Maxwell. Amma a cikin wata sanarwa waɗanda abin ya shafa sun ce ana ta yayata sunayensu, wani abu da ke sake tuna musu irin cin zarafin da suka fuskanta a baya.
Campaigners issued a joint statement saying this is not over.
Wakilin BBC ya ce masu fafutukar sun ce ba za su tsahirta ba har sai an fito da gaskiyar abin da ya faru. Shi dai Epstein wani shahararren attajiri ne da ya abota da manyan masu faɗa a ji a duniya, ciki har da shugabannin ƙasashe da 'yan kasuwa, kuma ya riƙa musu kawalci da sunan lalata sa'ad da yake raye. An ambaci sunan shugaban Amurka Donald Trump a ɗaruruwan wurare cikin ƙunshin bayanan rayuwar Jeffrey Epstein ɗin. Wani shafi da aka ware sukutun da guda domin sa ya yi cikakken bayani game da zarge-zargen da hukumar tsaro ta FBI ke yi masa. Cikin mutanen da tonan sililin ya shafa har da attajirin duniyar nan mai kamfanin Microsoft Bill Gates, wanda aka gano yana ɗauke da wata cuta da ya ɗauka sakamakon yin jima'i barkatai da 'yan mata a Rasha. Wani mai magana da yawun Gates ya shaidawa BBC cewa zarge-zargen ba su da tushe ballantana makama, kuma ƙarya ce tsagwaranta. Shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta ce gwamnatinta za ta gabatar da wata doka ta afuwa ga ɗaruruwan fursunonin siyasa. Ta ce za a aika da daftarin dokar ga Majalisar Dokoki ta ƙasa a mako mai zuwa.
The bill will also propose closing the notorious El Helicoide prison in Caracas.
Wakilin BBC ya ce kudurin zai nemi a rufe fitaccen gidan yarin nan na El Helicoide da ke birnin Caracas, wanda ake kallo a matsayin wurin take haƙƙin ɗan adam. Wannan mataki dai ya zo ne makonni 4 bayan da sojojin Amurka suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro, suka kuma buƙaci gwamnati ta gabatar da sauye-sauyen siyasa da tattalin arziki. An riga an saki ɗaruruwan fursunoni dama. Amurka ta ce an 'yantar da dukkanin 'yan ƙasarta da a baya suke tsare a Venezuela. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A rawaito cewa sama da mutane 200 ne suka mutu sakamakon rubtawar wasu wuraren haƙar ma'adanai a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kakakin gwamnan lardin arewacin Kivu da 'yan tawaye suka naɗa ya ce waɗanda abin ya shafa sun haɗa da masu haƙar ma'adanai da yara da mata. Ya ce an ceto wasu daga cikinsu. Wurin yana samar da kusan kashi 15 cikin 100 na ma'adanin coltan na duniya, Wanda yake da matuƙar muhimmanci ga samar da wayoyin hannu da sauran kayan lantarki. Yana ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 tun 2024. Mutane sama da miliyan 1.5 ne ke aiki a irin waɗannan wurare da ba amince da su ba, da haɗura irin waɗannan suka zama ruwan dare. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce majalisar na cikin haɗarin durƙushewa ta fuskar kuɗi saboda rashin kuɗin. A cikin wata wasiƙa da ya aika wa jakadun majalisar, Antonio Guterres ya ce wasu muhimman ayyuka da majalisar ke gudanarwa a duniya na fuskantar barazana. Mataimakin kakakin Majalisar Ɗinkin Duniyar Farhan Haq ya ce ko da yake ƙasashe sama da 150 sun biya kasan kuɗin da ya kamata a ce suna biya, to amma har yanzu akwai rarar dala biliyan 1.5 da ba a biya ba. Babbar mai ba da gudunmawa ga majalisar, wato Amurka, ta ƙi biyan nata kasan wanda ya wajabta a kanta, kuma ta rage kuɗaɗen da take baiwa hukumomin majalisar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wata ƙungiya ta mutanen da Jeffrey Epstein ya ci zarafi ta hanyar lalata sun roƙi ma'aikatar shari'a ta Amurka kan ta fitar da ƙarin bayanan bincike kan marigayin. Mataimakin babban lauyan Amurka Todd Blanche ya ce ma'aikatar ta yi kwaskwarima domin batar da kamannin matan da aka wallafa hotunansu masu alaƙa da badakalar ta Epstein, baya ga na Ghislaine Maxwell wadda tare suka wato wadda ta riƙa taimaka masa. To amma waɗanda aka ci zarafin nasu sun ce an ƙara jefa su cikin kaduwa yayin da aka bayar da kariya ga mutanen da suka ci zarafinsu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Bayan shafe wata guda ba tare da ta ce komai ba game da kundin binciken Jeffrey Epstein, a yanzu ma'aikatar shari'ar Amurka ta ce ta gamsu cewa ta cika umarnin dokar da Majalisar Dokokin ƙasar ta zartar game da batun. Duk da dai ba su bayar da wata hujja ba, 'yan jam'iyyar Democrats na ganin cewa har yanzu akwai ɗimbin bayanai da ba a saki ba game da ayyukan marigayin na cin zarafi ga mutane da dama. Ƙungiyar waɗanda aka ci zarafinsu a badakalar ta Epstein ta sha alwashin ci gaba da fafutuka har sai an fitar da bayanan dukkan masu hannu a cin zarafin nasu ba tare da nuna bambanci tsakaninsu da waɗanda aka zalunta ba. Bayanan da aka fitar dai sun ƙara alakanta Epstein da fitattun 'yan Amurka, ciki har da attajiri Bill Gates, wanda a baya ya sha nesanta kansa da marganyin. Sunan shugaba Trump baya sake bayyana, kuma an fayyace yadda aka yi watsi da binciken da wani jami'in hukumar tsaro ta FBI ya fara akan alakar sa da mariganyin. Amma fadar White House ta ce ba za ta ce komai ba a kai, illa dai tana jan hankalin manema labarai akan wani sashi na bayanan mai cewa akwai wasu rahotanni da babu gaskiya a cikinsu a kundin bayanan da aka fitar, musamman waɗanda suka shafi shugaban Amurkan.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To a nan ko wata cibiya mai ayyukan leƙen asiri da ke bibiyar harkokin masu ikirarin jihadi ta ambato ƙungiyar IS na ɗaukar alhakin harin da aka kai filin jirgin saman Diori Hamani na birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin dai ta ce an halaka mahara 20 lokacin farmakin da suka kai, yayin da aka jikkata sojojin ƙasar huɗu. Gwamnatin ta zargi Faransa da Benin da Abrikos da hannu a harin da wato da hannu a kai harin, ko da yake ba su gabatar da wata shaida akan hakan ba. Sannan ta yaba wa Rasha saboda wato taimakon da ta bayar wajen daƙile harin. Ga Badriya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Harin, wanda ya fara cikin duhun dare, ya ƙunshi harbin bindigogi da karar ababen fashewa kafin kwanciyar hankali ta dawo washe gari da safiyar Alhamis. Ana alakanta ƙungiyar IS a yankin Sahel da kai manyan hare-hare a Nijar cikin 'yan watannin nan, inda ta kashe fiye da mutum 120 a yankin Tilaberi cikin watan Satumba da sace wani matukin jirgin Amurka a watan Oktoba da ya gabata. Shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya zargi shugabannin Faransa da Benin da Ivory Coast a ranar Alhamis da ɗaukar nauyin wannan hari, ko da yake bai nuna wata hujja kan ikirarin nasa ba, ya kuma ci alwashin mayar da martani. A jiya Juma'a, mai magana da yawun gwamnatin Benin, Wilfred Lendihongleji, ya ce shi kaɗai ne kawai zai yarda da wannan soki burutsu. A sanarwarta, ƙungiyar IS ta bayyana harin a matsayin farmakin ɗaukar numfashi.
Cikin tsari wanda ya haddasa gagarumar ɓarna, sai dai bata yi wani cikakken bayani ba. Ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta ce maharan sun isa ne akan babura, kuma dakarun tsaron ƙasar cikin hanzari suka kakkaɓe su. An raunata sojoji huɗu a lokacin fafatawar. Asarar da aka tafka a filin jirgin saman ta haɗar da tarin wasu alburusai da suka kama da wuta, in ji ma'aikatar tsaron Jamhuriyar ta Nijar. Sannan an lalata jiragen saman fararen hula da dama.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi. Hukumomi a jihar Borno Najeriya sun ce za su ci gaba da aikin kwaso 'yan gudun hijirar da rikicin Boko Haram ya tilasta masu tserewa zuwa ƙasar Kamaru. A baya-bayan nan an dawo da ɗaruruwan mata da ƙananan yara daga sansanin Minawao. Gwamnatin jihar Borno ta ce zuwa jiya Juma'a an yi nasarar kwaso 'yan gudun hijira fiye da 1,000 zuwa garuruwansu a Gwoza da Banki da kuma Bama, bayan sun kwashe shekaru suna zaman gudun hijira. To domin jin ƙarin bayani, Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya zanta da Farfesa Usman Tar, kwamishinan watsa labarai na jihar ta Borno.
Idan mutane ba su manta ba, a watan Disamba mai girma gwamna ya kai ziyara a sansanin gudun hijiran 'yan Najeriya da ke garin Minawao a Kamaru, a inda ya yi hulɗa da su kuma an zauna an tattauna, ya yi musu tayin duk wanda yake son ya koma gida. An yi shiri na gidaje kuma an kawo hukumomin tsaro, garuruwa sun yi lafiya, mutane su koma. Amma komawa bisa Kampala Convention ba dole ba ne, sai mutane sun gamsu. Shine a watan Januwari nan an fara batch kaso na ɗaya na mayar da mutanen Fulka, kimanin mutane 300, kwatankwacin gidaje kamar 75 sun koma lafiya kalau. Kafin nan dai gidajen su dama sai da an gina a bisa taimakon a gwamnatin tarayya da Majalisar Ɗinkin Duniya, UNDP kenan, da sauran masu taimako da kuma dai budget na Borno. Kuma bayan sati ɗaya an yi batch na biyu, shine mutanen Banki, kimanin mutanen 705, kwatankwacin gidaje 85, su ma an mayar su lafiya kalau, an kawo su Banki, kowa ya shiga gidajen shi.
To kamar yaya yanayin waɗannan 'yan gudun hijira yake? Shin mata ne kuka kwaso ko mata da maza?
Duka mata da mazajensu duka. A kowane magidanci an ba shi 500,000 ya zo ya fara gyara gida. Kuma mace wanda za ta bi mijinta, ko ɗaya ne ko biyu ne, ita ma ba ta 50,000 saboda a zuwa kinsa gida. Saboda haka mata da maza duka gauraya ne.
A 'yan watannin baya an je da kuka riƙa kokawa kan karuwar hare-haren 'yan Boko Haram, gashi kuma kun kwaso 'yan gudun hijira, shin an samu sauƙi ne ko wani abu ya canza?
Wato abin da sojoji irin hoɓasa da suka yi kwanan nan shi yasa an samu an yanta garuruwa da yawa, kuma a yanzu hakan nan akwai wahala a ce Boko Haram ya zo garuruwan da aka yanta, aka sa tsaro, aka gindaya garuruwa, a ce za su zo su kawo farmaki. Yanzu abin ya yi sauƙi, shi yasa ne ma aka matsakaimi yanzu ake mayar da mutane garuruwansu.
To kamar a wani hali suke su waɗannan mutane da suka dawo, tunda mutane ne da sun daɗe ba su garuruwansu, sun je wani wuri sun zauna, amma yanzu an dawo da su, wani hali kuka ga suke ciki?
Kowa yana cikin fara'a, a cikin murna suke, kowa sai daɗi yake ji an koma gidajensu. Kuma kafin su dawo sai da an giggina musu gidajen, gina makarantu, an gina asibiti, rayuwa ya yi kyau, komai yana sai da an sa hanya, ba yi gaggawa ba. Kuma mutanen kafin su zo ma sai da aka kawo wa community leaders kenan, magabatan su suka zo suka gani, suka gamsu, suka je suka ci ai gari yayi, mu koma.
Shin kuna da shiri na ci gaba da kwaso 'yan gudun hijiran nan 'yan asalin jihar Borno, koko dai tunda an kwaso waɗannan an tsaya kenan?
Sosai ma kuwa, ai idan kwatankwaci an mayar da mutane a cikin kashi 100, ya mayar sama da kashi 80 a cikin kashi 100, kuma sauran kashi 20 da kafin wadin gwamnati na kare, insha Allah za mu mayar mutane garuruwan su duka.
Farfesa Usman Tar kenan, kwamishinan watsa labarai na jihar Borno. To har yanzu dai a Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ta yi watsi da hukuncin wata babbar kotun tarayya da ke birnin Fatakwal na jihar Rivers na rusa babban taron jam'iyyar na birnin Ibadan da aka gudanar a cikin watan Nuwamba.
Mun riga mun an ɗaukaka kara, muna jiran ranar da za a yi Appeal court za ta kira mu ta ji bayani daga wurinmu. Mu dama mun shigar da karar ne akan cewa a tabbatar da mu ne asalin member na working committee na PDP. Kamar inda ka sani, an tafi convention a Ibadan, mun bi dokokin da ya kamata a bi, duk dokokin da ya kamata a bi duk an bi shi, kuma an yi convention, an kuma an gabatar da mu akan cewa mu ne working committee na PDP.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi da ƙarfe 7:30 na safen nan domin jin ƙarin bayani, wato agogon Najeriya da Nijar kenan. To a nan ko Isra'ila ta baiwa babban jami'in diflomasiyyar Afirka ta Kudu kwanaki 3 ya fice daga ƙasar. Matakin ya zo ne bayan korar jami'in diflomasiyyar Isra'ila a birnin Pretoria da Afirka ta Kudun ta yi kan abubuwan da ta kira saba ayyukan da ƙa'idoji, wato saba ayyuka da kuma ƙa'idojin diflomasiyya waɗanda ba za a lamunta ba. Ga fassarar rahoton Mayeni Jones daga birnin Johannesburg.
Hukumomin Isra'ila sun mai da martani cikin gaggawa kan korar da Afirka ta Kudu ta yawa babban jami'in jakadancin su, inda suka bayyana matakin na birnin Pretoria a matsayin wani yunkuri marasa tushe, kuma sun ayyana babban jami'in diplomasiyan Afirka ta Kudu a matsayin jami'in da ba a maraba da shi, tare da bashi umarnin ya fice daga Isra'ila cikin kwana 3, wa'adi iri ɗaya da Afirka ta Kudu ta baiwa jami'in diplomasiyan Isra'ila. A wani sako da ta wallafa a shafin sada zumunta, ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta kuma ce za ta duba ƙarin matakan da za ta ɗauka nan ba da daɗewa ba. Babu dai wani abu a fayyace da ke nuna waɗanne irin matakai ne za ta ɗauka. Tun da farko a jiya Juma'a, hukumomin Afirka ta Kudu sun zargi gwamnatin Isra'ila da amfani da shafukan sada zumunta wajen sukar shugaba Cyril Ramaphosa. Sun kuma yi kirarin cewa ofishin jakadancin Isra'ila bai sanar da su game da ziyarce-ziyarcen da manyan jami'an Isra'ila suka kai Afirka ta Kudu ba. Dangantaka tsakanin Afirka ta Kudu da Isra'ila dai ta yi tsami ne tun da gwamnatin Pretoria ta shigar da Isra'ila ƙara a gaban kotun duniya a cikin shekara ta 2023, inda ta zargi ƙasar ta Gabas ta Tsakiya da aikata kisan ƙare dangi a zirin Gaza, lamarin da Isra'ila ta musanta. Sama da shekara 2 kenan ofishin jakadancin Afirka ta Kudu a birnin Tel Aviv yake a rufe.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton Mayeni Jones daga birnin Johannesburg. To yanzu haka a Najeriya da Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa an ambaci sunan shugaban Amurka Donald Trump a ɗaruruwan wurare cikin kunshin bayanan rayuwar Jeffrey Epstein. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya.